Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, cikin ƙanƙanin lokaci, ina so in ambata muku falaloli guda 20 wanda bawa yake samu a duk lokacin da ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kuma waɗannan falaloli sun inganta a cikin hadisai ingantattu da ayoyi na Alƙur'ani. Na farko shine ana ba wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lada, wato ninki 10 na kyawawa. Na biyu, wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ana ɗaukaka darajarsa ɗaukaka daraja sau 10. Na uku, ana gafarta ma wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati na zunubansa guda 10. Na huɗu, yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati dalili ne da ke sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ceci mutum ranar alkiyama. Na biyar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake masa salati, Allah madaukakin sarki yana tsayawa akan duk wani damuwan da ya damu mutum, Allah ke tsaya masa akan ta. Na shida, duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mala'ikun Allah suna yi masa salati. Na bakwai, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana kallon mai yinsa a matsayin wanda ya riko da umarnin Allah. Na takwas, yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati yana zama dalilin da ke sa karɓi addu'a idan ka buɗe addu'anka da salati gare shi kuma ka rufe addu'anka da yi masa salati. Na tara shine duk wanda yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati an kore siffar rowa a cikin rayuwarsa. Na goma, duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ana jeho albarka a cikin rayuwarsa. Na 11, duk wanda yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati Allah yana tabbatar da diddigensa a ranar alkiyama, ranar da diga dangan mutane suke zamewa zuwa wuta. Na 11, na 12 shine duk wanda ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana zuwa kusa da Allah ne. Na 13, duk wanda yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana samun abin da yake nema a duniya da lahira, wannan alkawari ne. Na 14, duk wanda yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ana buɗe masa ƙofofin rahama. Na 15, dalili ne yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da ke nuna gaskiyan imani, yankakken imanin mutum akan cewa yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na 17 shine duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati zai samu darajar da za a bijiro ma manzo Allah da sunansa, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kabari, za a gaya mishi wane ya maka salati. Na 18 shine duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati zuciyarsa za ta rayu, ba za ta taɓa mutuwa ba. Na 19, yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana sa mutum ya je kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi ranar alkiyama. Na 20, yana da kyau mu sani cewa akwai fa'idoji fiye da guda 100 wanda malamai suka fitar, duk mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana samun su. Dan uwana musulmi, kakka kuskura ya zamto baka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A gaba za mu kawo maka wuraren da aka fi so a yi salati a gare shi, sannan za ka ji fa'idojin wasu adadi na yi masa salati. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ka haɗa mu da shi a gidan tsira.